Ya kai masoyin Annabi Muhammadu, kar ka bari wannan ganiman ta wuce ka, kuma kar ka bari wannan sirrin ta wuce ka, domin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce wanda Allah ya ba shi dama ya taimake shi da falalansa da rahamansa ya yi sallan walha raka'a 12, sallama shida, Fatiha da kowane irin sura, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai sa a rubuta maka ladan hasana hasana guda miliyan 1. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai sa a kankare maka zunubanka guda miliyan 1. In ji Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah subhanahu wa ta'ala kuma zai ɗaga darajanka guda miliyan 1. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah zai gina maka gida a cikin aljanna. Sannan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam ya ce kuma Allah zai gafarta maka dukkanin zunubanka gabaki ɗaya. Allah ka gafarta mana zunubanmu saboda Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Masoya Annabi Muhammadu, ku rinka sharing ga masoya manzan Allah. Duk wanda ya yi sharing, Allah ka nuna mishi Annabi Muhammadu. Duk wanda ya yi sharing, Allah, Allah, Allah ka cika masa muradinsa albarkacin manzan Allah. Kuma duk wanda ya yi sharing, Allah ka sa kar ya mutu sai ya je ya ziyarci manzan Allah.